Arewa TikTok a halin yanzu. A inda wasu ke ganin da cewa anya ko wannan ba mala'ika bane a gaban Ka'aba, ni kuma mutane ba adadi sun yi tagging ɗina da nufin na fito ne musu bayani akan sa. Mu je zuwa. Farko dai, wannan bawan Allah, 'yan garin sun ce transgender ne. Transgender su ne mutanen da ake haifa a matsayin mace, in sun girma su koma sa kayan maza, ko kuma su koma maza, ko kuma a haife su a matsayin mata, in sun girma su koma maza. Shekararsa ko ita 26, kuma babban ɗan rawa ne. Na fi tunanin da cewa namiji aka haife shi wanda daga baya ya koma mace, domin in za ku kula, duk inda ake abu a gaban kusa da Ka'aba, a layin maza ake ganin shi. Akwai wasu 'yan garin nasu da ke tunanin da cewa kamar shemale ne, irin mutanen da ake haifa da al'aura guda biyu ne, al'auran maza da kuma al'auran mata a waje. Wannan su hotunan shi sanda yana ƙaramin yaro. In za ku kula, yayi aski, kuma duk inda maza suke a nan za ku gan shi. Sai kuma bidiyon Sheikh Alshayi, wanda ɗaya daga cikin bidiyon da aka fi tagging ɗina a cikin shi ke. A yi masa uzuri, shi ma ya fito ya bayani yake cewa ai anya ko ba mala'ika bane, bai ce mala'ika bane. To kuma da me da mu da talashan ɗin baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu baki ɗaya. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, gurguje, akwai na ga mutane wasu sukan turo mu wannan bidiyo, wasu kuma takan ga sun share nashi. Na ga kuma ana ta magana game da wai ko mala'ika ne ko wane ne wane ne. To, abin da nake so dama nake so zan haska wa mutane guda ɗaya ne ni. Shin yana iya yiwuwa a ga mala'ika ko baya yiwuwa? Shine abin tambaya. Shin abu ne mai yiwuwa a ga mala'ika ko ba mai yiwuwa ba? Dama dai wanda ya ɗauko ya tattago wannan maganar, akwai wani da nake gani yana ɗan faɗakarwa haka a TikTok, ba zan iya riƙe sunansa ba. Yana ɗan ƙoƙari, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ina ɗan ganin ƙoƙarinsa a TikTok, yana faɗakarwa. So abinda ya faɗa cewa shi ya yi zaton mala'ika ne, ko anya ba mala'ika ba ne, wannan ba bakon abu ba ne. Idan ka ga abin da ya wuce kima a kyau, to kakan kwatanta shi da mala'ika. Misali, mu koma cikin Suratu Yusuf, aya ta 30 da ina daga ɗaya, da Allah subhanahu wata'ala ya kawo kadi Yusuf da wannan matan Azizu da ta nemi Yusuf da fasikanci. Allah ta'ala ya tsare Yusuf. Sai matan gari suka dinga gulma a kanta cewa tana neman ɗan aikin gidanta ko kuma tana neman yaron gidanta a matsayin fasikanci. So ita kuma mata Aziz da ta ji wannan gulmace-gulmacen da matan gari suke yi, to shine Allah ya kawo aya cikin Qur'ani cewa falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahidatin minhunna sikkinan wa qalat ukhruj alayhinna. Allah ya ce falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharun in haza illa malakun karim. Da ta ji suna ta gulma a kanta, daga ƙarshe sai ta aika ta ce su zo. Matan da suka zo, ta ba su matashi, ta ce kowa ta zauna ta gida. Sai ta miƙa wa kowa wuƙa su yayyanka abincin da ke hannunsu. Daga nan ne sai ta ce wa Annabi Yusuf, wato ka fito zuwa gare su, ukhruj alaihinna. Yana fitowa, falamma ra'aynahu akbarnahu, suna ganinsa kawai sai ya ɗauki hankalinsu gaba ɗaya, sai suka yi ta mamaki. Daga nan wa qatta'ana aydiyahunna, ba su san sadda ma suke ta yayyanka hannunsu ba da wannan wukan, madadin su riƙa yanka abincin da ke hannunsu. Daga nan suka ce wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Ba ma tunanin wannan mutum ne, muna tsammanin mala'ika ne. To me yasa suka ce mala'ika ne? Tsammanin su saboda tsananin kyan da Allah ya wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai yasa suka kwatanta shi da wa? Suka kwatanta shi da mala'ika. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da shi wannan bawan Allah nake kyautata masa zato yayi, yake cewa kyan da ya gani a sifansa a matsayinsa na namiji, domin irin wa'innan a addini ma masu irin sifa ta mata, ko ba ma sifa ta mata ba, namiji ne mai ɗan karen kyau, to malamai sukan karhanta yawan kallon su Ma'ana, yadda ba a so ka dinga kallon mata, to su ma ba a so ka dinga yawan kallon su, saboda wani abu yakan zo, kamar yadda ya zo cikin tarih Imam Ahmad ne, na ga ɗaya daga cikin, ko dai Imam Ahmad ko ɗaya daga cikin malamai, idan an zo musu da irin wannan, idan irin wannan mazajen sun zo wajen shi, kamar yadda ya zo cikin Kaba'ira ta Imam Zahabi, so yakan rintse idanuwansa. Sai a ce, "Me yasa kake rintsa ido alhali namiji ne?" Sai ya ce, "Ai irin wa'annan ma sun fi mata fitina." Ma'ana, shedan ya fi shiga cikin mutum, domin shi shedan yana kambama abin da zai fi zama babban laifi ne fiye da ƙarami. Da haka akwai wanda ba lalle ba ne in ya gama ci hankalin shi ya ɗaukewa, ya iya ɗaukuwa, shedan ba zai iya mai wasa da hankali sosai fiye da in ya ga irin wannan mazajen masu tsananin kyan da ko mace ba ta da irin wannan kyan. Shi yasa za mu ga cewa addinin Musulunci, macen da take da tsananin kyau akan wajabta mata sanya niƙabi ta rufe fuskanta, ba don kuma saboda kakken ta fitinin mutane da duk inda ta wuce zai wahala ka yi haƙuri, sai ka daga kai ka ƙara kallonta saboda irin kyawun halitta da Allah ya mata. To akwai irin wa'annan mazajen, to irin su ne idan ka gansu sai ka ce ko mala'ika ne. To wannan abin da ya faru kenan suka faɗa. To shine matar Azizu ta ce, "Wannan shine abin da kuka ta zargina a kai." To a taƙaice, magana ta biyu shine, shin yana iya yiwuwa a ga mala'ika ko ba iya yiwuwa? Eh to, a tarihi mun karanta kan cewa akwai sahabban da suka ga mala'iku, kamar yadda makaranta a tarihi, kaman irin su Umar da irin su Ibn Abbas da Aisha radiyallahu anhum, dukkaninsu sun ga mala'ika Jibrilu. Sannan Sa'adu bin Abi Waqqas ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga Mika'ilu. Ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga Mika'ilu a gazwatu Uhud, wato yaƙin Uhud da aka yi. Sannan kamar yadda Muslim ya rawaito cikin sahihinsa, sannan an ƙara samun cewa muna da wani hadisi shahararre, ko kuma ce hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Muslim ya rawaito shi ma, kan cewa wani mutum ya kama hanya zai je wani gari, sai wani mutum ya tadda, sai ya haɗu da wani mutum a hanya, ashe mala'ika ne bai sani ba. Kawai sai ya tare shi, ce, "Ina za ka je?" Sai ya ce, "Zan tafi ne in kai ziyara wajen wani ɗan uwana." Sai ce, "Me ya haɗa ka da shi? Akwai abin da kake nema daga wajensa? Akwai wata kasuwanci ko ni'ima da kake fata ka sa?" Ya ce, "Kawai zan je saboda wajen shi ne saboda Allah." To shine sai ce, "Ni mala'ika ne daga sama, Allah ya baka, ya gaya min in gaya maka cewa yana son ka kamar yadda kake son wannan dan uwan naka, soyayya da kake masa dan Allah, shi ma Allah ta'ala yana son ka." Sannan muna da hadisin Abras da Aqra, wannan makafan da mala'iku suka zo musu, suka ba su abin duniya, suka canza situation nasu. A lokacin da suka buƙaci wani abin duniya, bayan situation nasu ya canza, mala'ikun nan suka zo a irin sifar da suke da shi a matsayin makafai da kutare da sauransu, suka ce su taimaka musu. Daga ƙarshe ɗaya ne daga cikinsu ya ci jarabawa. Muna sane da wannan kissa, wanda shi ma Muslim ya fitar da wannan kissa a cikin Sahih Muslim. So a taƙaice, labarin makafan nan da Allah ta'ala ya ba su dama a rayuwa, da masu menene ake ce mashi, menene akai, mai sanko ne ko menene, na manta abin da ake kiran shi da Hausa. So shi ma yana ɗaya daga cikin wa'inda aka jarabta, mala'ikun suka sake zuwa musu a irin wannan sifan, dukkanin suka fara jarabawa da aka. A taƙaice kisa ne mai ɗan tsayi kaɗan. So a taƙaice, yana iya yiwuwa a ga mala'ika kenan, eh. To amma abin tambaya, yana iya yiwuwa a ga mala'ika a wannan zamanin ko bai yiwuwa? To shine malamai suka ce a wannan zamanin babu wata dalili da zai tabbatar da haka, domin kuwa a baya an samu dalilai sun tabbatar da haka. To amma yanzu ba wahayi baya sauka. Can duk dalilin da aka kawo a baya ai wahayi ne, Annabi yana raye alaihi salatu wassalam. Wannan kuma hadisi ne Muslim ya ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo misali game da muhimmancin ziyartar dan uwa dan Allah. So a taƙaice, a nan wajen zamu iya cewa a wannan zamanin babu wani dalili ingantacce ko mai ƙarfi da zai tabbatar da cewa in ka ga wani kana tsammanin mala'ika ne ka gani. To a taƙaice dai, abu ne wanda ba a tabbatar kai tsaye ba, abu ne wanda ba za a kore kuma kai tsaye ba, al'amari na Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai abu na ƙarshe shine kasantuwar shi wannan mutumin da ake ta yada shi mata maza ne ko waye, duk dai maganganu ne wanda ake yada. Ni dai abin da na bincike a kai, An ce su biyu ne, akwai yaya shi, ita mace ce. Kuma idan ka kalli bidiyon, ka je shafin shi, na shiga shafin na kalli bidiyoyinsa, za ka ga cewa akwai ɗan bambanci tsakanin macen namiji, amma suna matuƙar kama. Duk da wasu na ce a'a, shi ɗin ne, ɗan daudu ne, gashi gashi, amma dai akwai mazajen da kake ganin su Allah ya muna musu sufa irin ta mata, komai nasu, amma kuma ba 'yan daudu ba ne. Komai nasu za ga tafiya irin ta mata, komai nasu za ka gani, kawai dai bambancin su da macen kawai al'aura da kuma tsari na abin da ya shafi ko mama, ba su da mama, ba su da al'aura ta mata, amma duk sifa ta yanayin wato tafiyar su ko kuma yanayin mu'amalar su za ga irin ta mata ne. Wasu har muryar su za ga irin ta mata ne. Wanda za ga ya ɗauko muryar mata, amma kuma jikin shi Allah yake ga dama ya haka, jikin shi na maza ne. Wata za ga mace ce complete, amma muryarta na maza ne. To ana samun irin wannan, ko kuma a samu mutum mai al'aura biyu, ko kuma yana da mama amma kuma yana da al'auran namiji, ko kuma ba ta da mama amma tana da al'auran mace, ko kuma tana da duka biyun, ga nono, ga al'auran namiji, kuma ga al'auran mace, wanda su ne muke kira da Larabci khunsa. Khunsa kenan. Wannan kaje babu rabon gado, za ka ga sun faɗi ma yadda za a raba gadon khunsa. So a taƙaice a nan, abubuwan da ake yaɗawa da sauransu, yana da kyau duk magana da za ka yi ka tabbatar, dan kar ka je ka yi hukunci ba daidai ba, ka shiga hakkin wani. So a taƙaice dai, Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Dama ni muhimmin abin da na so in jawabi akai shine yiwuwar ganin mala'ika ko akasinsa. Wannan shine jawabin nawa. Allah ta'ala ya datar da mu, ya yafe mana kurakuran mu, abin da muka yi daidai ba mu ladansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.